العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sha nawa ne yau? Sha nawa? Ok, 19 yau ga watan Ramadan. Kasa akwai limshi ne kaɗan yau din. Hijira 1442, daidai da 1 yau ga watan 5, 2021, a wannan gidan mai mai albarka, gidan mai na Alhaji Baban Gida a nan anguwan Tumfure. Muna roƙon Allah ya ƙara wa wannan bawan Allah albarka, ya ƙara wa dukiyarsa kariya. Ayyukan da yake yi ba dare ba rana, Allah ya karɓa masa da sauranmu gaba ɗaya, Allah ya sa a mizani. Ina yi wa iyayenmu addu'a, mata da maza da suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta, Allah ya nawwara kaburburansu. Sauran malamanmu da jagororinmu ina musu addu'a, musamman a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, daga kan Sheikh Usman bin Fodiyo, a Sheikh Ismail Idris da sauran malaman sunna. Ina roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. Sauran shugabanni da jagorori, musamman malam da ya bar nan yanzu, muna musu addu'a, Allah ya musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Muna nan a cikin Suratul Nahl. Kaga mun ajiye kan aya ta 13, za mu tashi kan aya ta 14 zuwa inda Allah ya kaddara mu kai, in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Idan lura a wa'annan ayoyi, Allah ya yi mana magana akan taskir da Allah ya ce wa sakhkhara lakumul layla wan nahara wash shamsa wal qamar wan nujumu musakkaratun bi amri. Inna Allah ya nuna mana irin abin da Allah ya halitta mana suna da mukhtaliful alwan, launi daban-daban a jiki, dabbobi ma haka, wa minan nasi wad dawabi wal an'am, hakan nan duwatsu, wa minal jibali jidadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Duk wa'annan waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, duka waɗannan ayoyi ne da Allah yi. To bayan Allah ya gama magana taskir da ya mana na wa'annan abubuwa, sai Allah ya sake kuma bayanin magana wasu taskir ɗin da ya mana a ƙasa. Duk wa'ancan a sama ne. Wani abun ganinsa kake bai tabuwa, da dare da yini duk baya tabuwa. Rana ganinta kake ita ma haka, wata haka, taurari. To nan sai Allah ya ce wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra. Allah shi ya hore kogi. Idan Alqur'ani ya ce al-bahru, to yawanci yana magana akan kogi, teku wanda yake mai gishiri. Duk siyakin Alkur'ani mafi rinjaye, in dai albaharu ne, to yana maganan wanda yake da gishiri. Kun ga Allah ya yi koguna kashi biyu ko teku kashi biyu. Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakan wa hijran mahjura. Allah ya sanya mana akwai teku wanda yake yana da gishiri. Wani za ka samu ya kai 70% gishiri ne, wani 40, wani makamancin haka, kamar yadda malamai masana ɗin suka faɗa. Amma wani ruwan kuma za ka samu shi kuma mai daɗi ne wajen sha.
Amma Allah ya ce na sanya bainahuma barzakan wa hijran mahjura. Wani bai ga wani barzak din tsakanin wannan mai gishiri da wannan mara gishiri. Allah ya sanya wani hajiz wanda su wayannan dabbobi da suke rayuwa a wannan tsakani ba sa shiga can, kuma ba sa shiga wancan na gefen su. Shi ma wancan na gefe ba dama ya taso ya shiga wannan, wannan ma ba dama ya taso wannan. Duk wanda ya shiga ɗaya daga cikin wayannan, inji malamai, mutuwa yake. Amma kuma Allah ya ga dama ya hada su a waje ɗaya. Isa ya ce marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. To wannan taskir, amma idan ruwa ne na daɗi, to Allah yakan kira su da al'anhar, ruwa na daɗi haka. Amma in dai na gishi ne an ce masa bahar. To shine Allah yake nuna wannan ni'ima ya mana. Wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra, Allah shi ya hore muku kogi, lita'kulu minhu lahman dariya, dan ku je ku kama a farauta ku ci nama mai daɗi, mai daɗin tauna. Malamai suka ce lahman tsariyan ana nufin kifi ne. To kaga a cikin tekuna Allah ya hore ga kifin daban-daban, kifin teku mai gishirin daban, kifi wanda ruwa mai daɗi daban. A cikin kifayen Allah ya kifin ma wani yafi wani daɗi, wani yafi wani yawan ƙayoyi, wani ma minjiriya ne in ka taɓa shi kamar in shakin ɗinka da wuta, wani ƙurungu in ka taɓa shi ya huda hannun mutum, ga karfasa, ga dai kifaye nau'i daban-daban, Allah kaɗai ya san yawansu. Wannan duk Allah ya hore wa mutane. Yanzu ba dama mutum ya ga rago a layi ya kama, ko bujimi ko kaza ko agwagwa, duk a mai shi. Amma ga kifaye a ruwa sai mutum ya je ya farauta ya kama, ba masu shi jama'a. Waye mai shi? Allah. Allah ya hore wa kowa, duk wanda zai iya kama, bismillah, ga ruwa ya je ya kama. Kuma sai Allah ya kaddari kifi da yawan aihuwa sosai, kusan da wuya ka samu abin da yake aihuwa sama da kifi. Yana kwai da yawa kuma yana fafewa da yawa. Wannan horewa ce ta Allah. Sai Allah ya sanya wani sana'arsa ce, sai ya je kogin ya kamo kifin, ya iya kamo kifi na sama da 100,000 ba sisinsa a ciki. Kun gane? Sai ya shiga iya ƙoƙarinsa, iya rabonsa da Allah ya kaddara, sai ya kamo ya sayar, ba nerarsa, ba mai ce masa me yasa. Kaga sabanin wanda zai saro gwanjo, wanda zai saro mayi, wanda zai saro manja, wanda zai saro man gyada, wanda zai saro itace, eh ya je ya ba da kuɗi a bashi. Amma wannan fada ruwa, gurgudun iyawanka, gurgudun abin da zaka kamo ka sayar. Wannan bayan Allah ya ba ku nama ku ci, kuma kaga arziki ne Allah ya bayar. Wannan taskir ne. Abu na biyu, wa tastakhriju minhu hilyatan. Allah ya ce kuna fitar da kayan ado. Yawanci mafi rinjayen abin da ake samu na lu'ulu'u da murjan da abubuwa na kayan ado ana samun su ne a kogi mai gishiri. Duk yawanci mafi kayan adon na a kogi mai gishiri ake samu. Yasa Annabi Sulaiman da Allah ya hore masa aljanu, sai Allah ya ce suna aiki biyu: washayatina kulla banna'in wa gawas. Aljanu akwai masu shiga ruwa su yi iyo, su ɗebo kayan ado a zo a caɓa ado, wannan aikin su kenan. Banna, akwai masu gini, wanda su kuma an ba da contract, sai a ce su je su yi gini, sai su fidda plan take, a yi bulok irin na wancan zamanin, a shirya, a yi mis, a yi komi, kafin rana ta faɗi an haɗa gida, an gama komi, sai a caki kuɗi a kai wa Annabi Suleiman. Kulla banna'in wa gawas. Akwai masu gini, akwai masu nitso a cikin ruwa suna ɗebo kayan ado da za a yi tasrifi. Kaga wannan horewa ce ta Allah. Wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, Allah ya ce da kuke sawa. Yawanci a zamanin da irin abubuwan da ake sa na kayan sarauta da waye duk daga ruwa din ake samu ake amfani da su. Kusan ko yanzu ma abubuwan da yawa ana ciro su ne, sai dai a sake musu wani kira na zamani. Allah ya ce wa taral fulka, kana ganin jirgin ruwa, mawakhira fihi, tana tsagawa, tana wucewa, tana fasa ruwa, watan tana fasawa a cikin wannan kogi ko a cikin wannan teku tana tafiya. Dame da kayayyakinku. Walitabtagu min fadlihi, Allah ya hore muku wannan ruwa, Ya hore muku wannan jirgin ruwa don ku je ku nema daga falalan Allah. Yanzu kayan da jirgin ruwa zai ɗebo ya biyo teku ya bi, to watakila in an ce mu mutanen da muke masallacin nan mu sauke, sai mu kusan shekara ba mu sauke ba ana kokuwa. Amma jirgin nan sai ya ɗauko bai nitse ba ya taho ya kawo. Wannan menene? Rahamar Allah ce. Wanda yau in ka samu wanda bai iya ruwa ba, kamar ni, kamar wancan da nake hange, idan an ce toshe hanci in ya tafi foto ya tafi kenan, sai dai a ce Allah ya ji kansa, ya tafi kenan. Amma kaga da shi da jirgin ruwa ya fi? Jirgin ruwa na sai ya lodo siminti, sai ya lodo mai, sai ya lodo karafu, ya lodo motoci, amma bai nitse ba. Wa ya hana jirgin ruwa kar ya nitse? Allah ne ya hana shi. Amma buhun siminti guda daga an jefa shi sai a neme shi a rasa. Kai da kake ga kana da wayo da hikima, daga an jefa ka sai a rasa. To Allah ne ya hana wannan jirgin ruwan ya nitse, amma an jefa allura sai ta nitse. Kaga wannan ganin dama ne na Allah. Kaman yanda yanzu da mutum zai hau beni ya ce to bari ya yi fuka-fiki, to iya kafin ya gama fuka-fiki ya faɗo, baki da hanci sun fashe. Amma ka dubi jirgin sama, sai ya ɗau sama da mutum 500, ya ɗauki kayayyakinsu, ya sha mai ga nauyinsa, kuma ya tashi sama. Wa ya hana shi faɗowa? Allah ne ya hana shi ya faɗo. To ka san Allah shi yake abunsa yadda ya ga dama. Allah Ubangiji ka fahimtar da mu ni'imominka, Allah ka ba mu ikon mu gode ma. Walitabtagu min fadlihi, Allah ya ce dan ku nema daga falalolin da Allah madaukakin sarki ya muku, wala allakum tashkuruna, cewa ko za ku gode mu cikin ni'imomin da Allah ya muku. Domin wannan ruwa da Allah ya muku, kowa malamai sun ce ruwa shine kashi 71 a duniya. Ruwa kashi 71, sauran kashi 29 shine dandanin kasa. Kun san ruwa yana da yawa? Kamar yadda kai ma kusan kashi 80 ko 75 a jikinka duk ruwa ne. Yasa in ka rasa ruwa 20% a jikinka ba za ka rayu ba. Duk mafi rinjayen jikin mutum ruwa ne. Yasa in numfashi ya ɗauke, inda za a sa abun da zai hana mutum ba zai riɓe ba, sai ka ga mutum yana ta motsewa. Da yanzu yunwa za ta kama mutum, ka lura da wuraren da ake yaƙe-yaƙe, idan yunwa ta fara kama mutum sai tana cinye abincin jikinsa, tana cinye abincin jikinsa, sai ta fara nunawa a fatarsa. Idan ta cinye abincin jikinsa ya ƙare kaf, to sai ta fara shanye ruwan jikin shi. To idan ta fara za ta shanye ruwan jikinsa, in yi wasa sai ta fara cin fatarsa, sai ka ga mutum yana ta yankwanewa, ƙato ne da sai ya dawo ɗan ƙarami, za a iya ɗaga shi da hannu. Daga nan za ka gane ruwa shine mafi rinjaye a rayuwar mutum, a jikin mutum, kamar yadda ruwa shine kashi 71 a duniya. Shi yasa idan Allah ya ce ruwa kama mutane, an yi an gama. Kana jin 21, 29 ya isa rinjaye 71? Bai isa ba. To wallahi Allah yana ganin mu ne. Kuma ka san wani abun mamaki, sai Allah ya sa mafi rinjayen waɗanda suke rayuwa kusa da teku mabarnata ne. Ka je ka duba ka gani, mafi rinjayen waɗanda suke zane kusa da teku da yawansu wasu 'yan iska ne. Sai a hau tsibiri fa, wanda iya ganin ka gabar da yamma, kudu da arewa ruwa ne, sai a tafi tsirara a yi fati a wurin. Watan Allah ka ga dama ka yi abin da za ka yi. Sai a zo bakin tekun ana iskanci, mata daga su sai fan. Wanda in Allah ya ce ruwa kama su, wallahi malam sakan ɗaya sai labari. Kuma mafi rinjayen masu barna duk da ruwan Allah yake kama su. Fir'auna yayi takama da ruwa, sai Allah ya kama shi da ruwa. Wanada fir'aunu fi qaumihi faqala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Fir'auna yayi kira a cikin mutanen sai ya ce ba shine sarkin Egypt ba, sarkin Misra, kuma duk wannan ruwan ba a ƙarƙashi na da iko na da mulki na suke gudana ba, a ina ya mutu? A ruwan ya mutu. To mafi rinjayen waɗanda suke kusa da ruwa zaka ga suna da barna. Allah yana ganin su ne. Duk duniyar nan in Allah ya ce ruwa yi ambaliya, to sai labari. Kashi 29 nawa yake a cikin 100? To Allah ne ya ga dama. Yanzu muna gani muna taka dandanin ƙasa. Ka duba hadiri kaɗai in ya taso, A yi awa 5 ana ruwa ba kakkautawa, to sai mutane sun ɗaga hannu suna cewa ya Allah mun tuba. Awa 5 katalin aka yi ana ruwa ba kakkautawa, don ya zama tashin hankali, ya koma ba ni'ima ba. To amma ɗan adam baya jin gari. Allah ya hore ma kogin nan ya bar shi cikin nutsuwa. Malamai suna cewa kullun teku na cewa Ubangiji ka bani dama na halakar da masu sabo, sai Allah ya ce ya bari. Kaga tun daga tekun Lagos, idan Allah ya ce kama, to sai ya hada da tafkin Chadi, kuma ba wanda ya sai tare. Ko idan ruwa ya taso akwai wanda zai tare shi. Da Allah bai ishe mu wa'azi ba, kaset da muke gani na tsunamin nan, an ce kafin a yi wannan bala'in da kwana 3 aka ga namun daji suna ta tafiya. Me ya faru? Allah ne ya ce su kaura, zai yi wani hukunci. Duk suka kaura suka tafi abinsu. Sai ga shi ruwa ya ballo, mutum yana gadaran yana da mota, ya yi ki ya hau kwalta. To idan shi zai iya tafiyan kilomita 100 a awa ɗaya, to ita kuma tana yin kilomita kusan 200 300 a awa guda. Ina saurin motar nasa? To wani kafin a tada jirgin, jirgin ya tashi iskar ta kaɗo shi. Ina ga dara a yi sama ne, to kafin jirgin sai kaga jirgi ma na yawo a cikin ruwa. Saboda Allah ya nuna mutane ikonsa da iyawarsa. Eh, ga wasu sun shigo masallaci, ruwan yayi duk abun da yayi, sai ya kewaye masallacin, bai kula masallacin ba. Sai da ruwan ya gama, sai ladan ya fito ya kira sallah, yayi murmushi, aka koma masallaci aka yi sallah. Don Allah nuna muku shi ke kashewa, shi ke rayawa. Allah nuna muku in kuka tsokane shi, wallahi zai iya ware ya ɗauki wannan, ya ware na banza ya halakar, ya bar na kirki. Wannan auren Allah mai sauƙi ne. To ashe wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu gane wannan. Allah ya bar ruwan nan ne don ya zama rahama kawai a gare mu. Amma in muka saba mar, in ya tashi kama mu, Allah ba mai kwatan mu. Allah ka tausaya mana. Wala allakum tashkuruna, ko za ku gode wa Allah. Allah mun gode maka.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
Wa alqa fil ardi rawasiya. Ya tabbata cewa lokacin da Allah ya halicci duniya tana tangal-tangal ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sai Allah ya halicci duwatsu ya ɗora ta zama kamar an ɗora noti an ɗaure yadda ba za ta yi tangal-tangal ba. Waɗannan su ne duwatsu. Shine wa alqa fil ardi rawasiya. Allah ya jefa akan ƙasa waɗannan manya-manyan duwatsu, kamar yadda Allah ya ce wal jibala autada. Allah ya sanya duwatsu su zama tiraku da noti da Allah ya riƙe ƙasa da shi ba ta girgiza. Kun gane ko? Da ba don haka ba, to da sai a ta haka haka kawai. Amma Allah ya halicci manya-manyan duwatsu, ya sa a can, ya sa a can, ya sa a can, sai suka gama turaku. Masana na gani mafi rinjayen dutse da kake gani a wajen nan kamar not ne. Yawanci noti wanda yake ciki yafi wanda yake waje yawa. To haka yawanci duwatsun nan waɗanda suke ciki sun fi waɗanda suke waje yawa. Kuma mafi rinjaye, saboda rahama ta Allah, duk inda kaga babban dutse da wuya in ba wani abu a wurin, ko Allah ya ajiye wani ma'adini, ko Allah ya ajiye wani abin da zai zan amfani ga mutane, ko kuma mafi karanci Allah ya ajiye ruwan sha mai daɗi a wurin. Saboda dutse babban rahama ne, Allah ya sanya shi ya zama alama ne. Yanzu in ka dubi wuri mai duwatsu da dausayi ya fi daɗin kallo fiye da sahara. Ai jama'a, sahara wahala ne. In hadiri ya ɗau a sahara, ba dole ko ya kama rawanin dole ba. Sawa'un anta muslimu am kafir, dole rawanin dole ya kama ka hadda hanci. Ga wasu a Libya bai jima ba sun yi tafiya a sahara, sahara yashi ya kama su suka bata hanya. Ce suka za su mutu, suka rubuta wasiya da Allah a yi kaza, a ce a ci gaba da musu da addu'a. Ran ana bi aka samu ga wasiƙan nan, ga motar an gane, amma su kan har sun gama ma sun riɓe sun lalace. To kaga ashe sahara ba abun daɗi ba ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce duniya da ka ganta a haka take, hakan nan da ka gani, wato ba haka ba kenan. Duniyar duka yanda duniya tana mulmule, to yanda mu muke rayuwa, iya yanda muke rayuwa yana haka ne. Ma'ana kudu ta fi yin haka.
Kun gane? Kake ga mafi rinjaye ko ina kudu ya fi dausayi. Kun gane ko? Mafi rinjaye ko ina ka gani za ga kudu ya fi dausayi. Kana ƙara arewa kana ƙara shiga sahara duk inda ka je. Sai kuma wani abun mamaki, mafi rinjaye a duniya, mafi rinjaye a duniya musulmai suna arewa ne. Mafi rinjaye a duniya waɗanda ba musulmai ba suna kudu ne. A Sudan haka ne, a kaza haka ne, a wata ƙasa ma ta haka nan ma haka ne, a kaza ma haka ne, da yawanci duk haka ne. Mun gane? To Allah shi ya san hikimar da ya wannan. La'alla ko an ɗan sake musu su ɗan huta ne. Walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwan lahum. Allah ya ce waɗanda suka ƙi Allah suna ta jin daɗi ne su more kamar yadda dabbobi suke jin daɗi su more, amma wuta makoma. Kana ta sayowa rago harawa da ɗan dawa dawa yana murna ko? Ai ba shirin alheri kake mar inda ya gane. Mugun tanadi kake mar. To yasa kafiri kaga baya sallah, baya azumi, ya sha giya, ya yi zina, ya ci abincin da yake so ya more. Amma Allah ya ce wannan rumus wallahu. Ƙarshe kuma sai a je a shiga wuta. To ina ranar wannan jin daɗin? Amma yanzu musulmi wannan azumin da yake yi, in Allah ya ga dama saboda zafin ranar nan sai ya ce duk wanda ya azumi duk laifinsa na yafe ma. Yafiya a wurin Allah mai sauƙi ne. Mutum ɗaya tak zai iya yin abin kirki, in Allah ya farin ciki da gidanku kaf, sai Allah ce ya yafe wa gidan gaba ɗaya. Ɗanka ya yi abin kirki, Allah ya ce da uwar da uban da yayun da ƙannan da zuriyar ku kaf ya yafe muku. Wallahi wannan a wurin Allah mai sauƙi ne. Domin Allah in bai sa kowa a wuta ba to bai ragu da komi ba. Kun gane? Isa ake so, ya Allah idan baka sa ni a wuta ba ban rage ka da komi ba. Ya Allah in ka sa ni a aljanna baka ragu da komi ba. Sai Allah ya tausaya ma ce ka faɗi gaskiya, sai Allah ya baka rahamar kawai. Shi Allah ya fi so ya baka, ya fi so ma ya saka da aljanna. Allah kai an ce kowa na kishi, kishin da Allah yake shine mumini yayi laifi. Shine abin da Allah yake kishi. Ce mumini yayi sata Allah baya so. Ya fi so ya ga mumini ya fita nema. Mun gane ko? To Allah ya sanya wa'annan duwatsu a bayan kasa. An tami da bikum, kada kasa ta karkace ta yi haka ta yi haka da ku. Wa anhara, kun gani ko? Sai Allah ya sanya koguna, koguna masu ruwa mai daɗi su ne anhar. Ƙur'ani haka ya kira su, amma baharu su ne masu gishiri. Allah ya sanya muku anhara, ga koguna daban-daban wanda za ku amfana da shi, a yi noman rani, a yi abubuwa da yawa. Wasu sana'an su hayar da mutane kogin, wasu shiga su kamo kifi, abubuwan jin daɗi daban-daban. Wasu bulan, Allah ya sanya muku ga hanyoyi nan daban-daban. Duk wata hanya da kaga an yi ta an tsaga ta, haka Allah ya so a yi. Wasu ƙasashen sai a zo a samu babban dutse, ba za a tsaya fasa shi ba, sai a tsaga tsakiyarsa ƙarƙashi sai a bi da hanya a wuce. Allah ne ya hore a yi wannan. Allah ya ce duka wannan la'allakum tahtadun, ko za ku zan masu shiriya ku tawo tafarkin Allah. Wasu malamai suka ce a'a, la'allakum tahtaduna din yana haɗe ne da wa alamat. In gane ko? Karanta tukun.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Kenan wasu suka ce la'allakum tahtadun, ko za ku shirya ku gane abin da Allah yake gaya muku shine daidai, ku dawo kan tafarkin daidai. Dukka kowa ka gani a duniyan nan, kowane irin abu ne Allah ne ya halice shi. Wani zai ce har wayan nan, eh har ita. Baturen da ya yi ta waye halice shi? Kayan aikin waye halitta? Karfe duk da kaga mafi rinjaye tasrifin da ake a duniya daga ƙarfe ne so roba. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Allah ya ce na saukar da bakin ƙarfe, akwai abubuwan yaƙi a cikinsa a bakin ƙarfe. Yasa sai aka ɗauko maka wani abu aka ce AK, ba za a rasa ƙarfe a jikinta ba. Ba'sun shadidun kenan.
Wani bom ɗin da ƙarfe za a haɗa, fihi ba'sun shadidun, tankar yaƙin, jirgin yaƙin, waye duka, adda, wata bullet ɗin, duk abubuwa da yawa. Allah ya ce fihi ba'sun shadidun, a ƙarfe akwai kayan yaƙi mai tsanani. Amma sai Allah ya ce wa manafi'u linnas, sai a maka cokali, a maka motar hawa. Cokali ba shi kake cakan shinkafa da shi ka kai baki ba, ba manafi ba ne, ba amfani ba ne. Kwanon da aka zuba ma shinkafan ba abun amfani ba ne. Motar da ka hau, mashin da ka hau, keken da ka hau, drum da aka zuba maka ruwa, tankin da ta kawo maka ruwa, pipe ɗin ƙarfe, duk ba manafi'u ba ne. Haka wa manafi'u linnas. Ashe ƙarfen daga wajen Allah ne. Roba kuma mafi rinjaye ai bishiyoyi ne. Durwaye dan adam tasrifi ne Allah ya bashi ilimi, kuma wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Duk abin da aka baku na ilimi dan kadan ne. La duk abin da kake ga an baku na ilimi to ba baku ba sai dan kadan. Duk yawan mun nan da kaga a masallacin nan, kowa akwai wani ilimin da aka bashi wanda yafi kowa fice a kansa. Gane ko? Yanzu wani aka ce blog nawa ne a masallacin nan, in yayi haka yayi haka ya duba ya duba, sai ya ce kaza ne, watakil sai dai sama kaɗan ko ƙasa kaɗan. Jama'a wannan jahilci ne? Ilimi ne. Domin wani ko kirdadon bai isa yi ba. Wani kuma kana zo an kace yanzu bandir ɗin kwano nawa zai rufe wannan, sai ya fita can ya zaga ya zaga ya ce a sai bandir kaza, to watakil ko ƙari kaɗan ko ragi kaɗan. Ilimi ne. To wani aka duba aka ce silin nawa za a saya na, in ya duba in ya ce kaza ne, da ya duba wani ko ƙarin ba za a yi ba ko ragin ba za a yi ba. To yanzu wani aka kawo bujimi aka ajiye, in ya dubi bujimin yana tsaye da ransa, in ya duba ya ce haka kuɗi kaza ne, haka kaza ne, kayan cikinsa kaza ne. To wani in ba sa ba sai an yi kankan kat, sai abin ya fito haka. Kai kuma an ce ka sayar da wannan bujimin a haka, sai dai a ɗaure ka. A ce a maka balangunsa, a maka balangun bujimi a ce ka fidda 300,000, kai ma an jima ka yanki tsoka da ya kasan ka banu ranan. Abokanka su kawo ma ziyara, kai kana ganin shi da yawa, wannan ma ka ɗan yanka masa huɗu biyu, to aiki ya same ka ranan. Ba aikinka ba ne. Ina fata mun gane. Yanzu wani in mota ta haukace, duk haukar da ta yi ba dai shi ba, ita ka haida ta yi wani hauka. Mun gane ko? Wani jirgin ruwa ne, babban jirgin ruwa ya ɓaci, fiye da kwana 10 ana fama aka gagara gyarawa. Ya wani ya zo shi cikin bai kai awa ba ya gyara shi, ya caje su maƙudan kuɗi, ya ce ɗan wannan lokacin, sai ce a'a, ba kuɗin gyaran za ku biya ba, kuɗin yawan karatun da ne za ku biya. Ko ba gaskiya ba ne? Shekara nawa yana makaranta, su me yasa kwana 10 sun taru sun kasa gyarawa? Ce kuɗin yawan karatun da ne za ku biya, ba kuɗin gyaran ba. To kowa da ka ganshin nan akwai wajen da in an zo to shine liman. Ashe kenan dukanmu ƴan adam wato muna da wani amfani kuma babu na yasarwa. Yasa duka da Allah ya tara mu bai bai ce walaqad karramna bani adam. Allah ya ce na daraja dan adam gaba ɗaya. In kaga mutum ya walakanta to shine ya bar layin Allah sai ya zama asfala safili. Amma dukkan kowa dan adam mai daraja ne. Allah ka kara mana daraja. Afala tadhakkarun, Allah ya ce ba za ku asu ku gane ba, san cewa ba mai halitta sai Allah wahdahu la sharika la. Wa in ta'uddu ni'matallahi, da zaka ci gaba da lissafa ni'imomin Allah, ka lissafa, kana ta lissafawa Allah yayi ni'ima kaza, yayi ni'ima kaza, la tuhsuha, ba za ku yi irgawa ba. An ba da labarin wani ya jima yana ibada ma Allah, da ya je lahira sai Allah ya ce a kai shi aljanna da rahamata. Sai ya ce kai ya Ubangiji, a kai ni aljanna saboda na bauta ma dai. La ya ce in ya ce in. Yalla ya ce a zo idonsa na hagu kawai a fara duba ni'iman da na masa ana fanshewa. Ce a rufe dama tukunna a zo hagu. Ka san shi ido Allah ya halicce shi kaman gol, ga ruwansa, ga yanda hawaye yake zuwa. Ka san hawaye na tasowa ya biyo iso cikin ido, kullun ido yana da hawaye, kullun ido da kake gani yana tare da hawaye.
Amma sai wani dalili ya sa sai hawayen ya ci gaba da zubowa, sai ido ya gagara riƙe hawayen sai ya ci gaba da zubowa. Yasa malamai suka ce hawaye kashi 10 ne. Yanzu wani hawayen na farin ciki ne, wani kawai yanzu ana zuwa ana gaya masa abun farin ciki sai kuka kawai. To idon ne ya gagara riƙe hawayen, da akwai hawayen, akwai hawaye na bakin ciki, akwai na damuwa, akwai na kaza, akwai na kaza, duk akwai. To shi yasa idan hawaye ya zama na bakin ciki da ya riƙe zuciya, to in bayan ya taho ya shiga ido, to akwai wata hanya da yake sake biyowa kuma ya shiga hanci. Yasa sau da dama idan mutum an masa rashi, idan zaka ga sai ka ga har yana ta face majina, baya mura baya komi, amma sai ka ji wani abu yana tsayanyowa ta hancinsa. To hawayen ne ya gagara tsayawa a iya gangarowa ta ido, sai ya bi ta hanci. Ka duba Allah da hikima. Shi yasa aka ce kukan namiji kuka ne, amma kukan mace ba kuka ba ne. Gane? Duk kukan da kaga mace tana yi, kar ka yadda ka ce tana da gaskiya, ba mu mamaki ba ne, makariciya ce. Yani Allah sarki, ai kuka take. Kukan wa? Mata ko ne kasu sharri ne a duniyar nan. Wata mata ba ta zo ta samu bayan Allah suna zaune, Ibn al-Qayyim ya kawo kissan a cikin littafinsa Al-Fawaid. Ta je ta mijinta fiye da shekara 10 baya nan. Ya je wajen alkali aka ta nema, sai ta samu wani mutum ta ce ita tana da bukatan a raba ta da mijinta, waye zai yadda su je gaban alkali a mazanni shi mijinta ne, za ta ba shi dirhami 100. Kawai sai wani ya yadda, kai ne mijinta? E. To ke me kike so? Ya sake ni. Ya tashi ya ce ya sake ta, ba shi ne mijinta ba. Ce to kuma ya ce to amma kuma tana da magana, ita kuma bayan tafiyansa ta ci gaba da ɗawainiyar 'ya'yansa. Aka ce nawa kiɗinki? Ta ce dirhami 1000. Sai aka tilasta shi ya biya wannan, sai ta ɗauki da suka tafi ta ɗauki ɗarinsa ta bashi. Ka gaya mu fa, masharanta ne mutanen nan fa. To shi sa su ko irin na daɗin nan da ake zuwa a ce kina son wane, an ce in sun yi kuka sai an gwada hawayen. Idan aka taba aka ji da zafi na ƙiyayya ne, in aka taba hawayen budurwa aka ji da sanyi to na soyayya ne. In aka ce kina son sa sai ta yi murmushi, to murmushin ma kashi biyu ne. Akwai murmushin alhamdulillahi na same shi, akwai murmushin zai shiga hannuna ai. To nan ma sai a kula. Eh, in murmushin ha za mu gamu da shi ne, to kawai kowa ya kama gabansa. Don mata suna da wayannan. Akwai murmushin za mu haɗu, akwai murmushi kuma na mai kyau. To idan aka ce jama'a mu ta lissafa ni'imomin Allah zai lissafu? Yanzu in ka dubi kanka kawai, Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku dubi kanku kawai. Yanzu aski nawa kai daga aihuwarka zuwa yau? To idan ka aske sai gashin ya sake tsirowa, wa ya tsirar da shi? Kana jin zafi lokacin tsirarwansa? To ni'ima ne. Yanzu wa yake cewa an tare mun numfashi? Ga munan kowa yana jan nashi ba tare da wayo Allah numfashin nan ya ja da ƙarfi ya a'a, bai san ma yana ja ba. Kana bacci kana ja, kana banɗaki kana ja, kana tuka abun hawa kana ja, kana zaune kana ja. Yanzu an ce kowa sai ya sayi numfashi, akwai wanda yana ji yana gani zai mutu saboda ya gagara sayan masara ma balle numfashi. Jama'a wannan ba ni'ima ba ne? Yatsu da Allah ya mana mu ɗauki hannu mu kai baki mu mai da shi, wallahi wannan ni'ima ne. Ido da Allah ya mana, harce da Allah ya mana, ji da Allah ya mana, fata da Allah ya mana, sutura da Allah ya mana, wannan duk ni'ima ne. Kai hatta bayan gida da kake zuwa kai Allah ya barka, wallahi ni'ima ne. An yi wani sarki ya zo yana wucewa, ya wani talaka ya ce ranka ya daɗe, Allah ya ba wa sarki ikon yin kashi. Sai sarki ransa ya ɓaci ya ce a daka shi iya duka har ni zai ce in yi kashi. Aka yi wuji-wuji da wannan talakan ya ce ka yi haƙuri Allah ya hana sarki yin kashi. Ya ce wa ya gaya ma? Ina ya tafi. Ka san dai dole za a ci abinci ko? Ana lodi lodi ba a saukewa.
Sarki ya je ban ɗaki ya yi gumi, ya yi gumi, ya dawo. Abin yana ji ko ba zai fita ba. Aka yi, aka yi. Ya ce a je a nemo wanda aka da kan a bashi a guri. Ka debo shi, kai addu'a. Ce Allah ya ba wa sarki ikon yin kashi. To wannan kayan kan dai sukan sun bar amfani kenan in kun gane. To ashe ka ci ka sauke rahama ne. Yin bacci rahama ne. Allah ya ba mu iyali irin mu rahama ne. Da Allah ya ga dama sai ya ce matarka damusa ce. Ka san ran da ka bata mata rai, Allah ba za ka kwana a garin ba. Sai ta mai da kai ba gobiri kai tsaye ko ba ka isa ba. Amma Allah bai ga dama ba. Sai mace ‘yar uwarka wanda ka fi ta ƙarfi, ka fi ta komai, ka fi ta tunani, ka fi ta hangen nesa, saboda rahamar Allah da ni'imarsa sai ya ɗauki saki sai ya baka. Saboda kai kana da hankali, kai kana da ƙarfin zuciya, kai kana da tunani. Da saki a hannun matanmu yake, da duk nan ba mai mata. Dan da sai ta bari ana ruwa da kankara ƙarfe 2 dare ta ce ta maka saki uku kuma ka bar gidan nan. Ko ba haka ba ne jama'a? Amma nawa za in ba tsoro ba ka sake ni, sai ya shiru ya ƙyale ta. In ita ne baka ce ta sake ga wata haka kawai sai ta ce yau fa ina so in gwada sake ka in ga ya za ka yi. Allah ya ta sake ka. Jama'a, wannan ni'ima ne Allah ya mana. Ka duba ni'ima na sutura, ka duba ni'ima na abinci, sai mun gyara, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun wanke hannu, sai an sa mana a kwano mai tsafta, sai mun samu wuri mai kyau. Wallahi duk ni'ima ne. Akwai an ta samu baki kawai sai ta dumama kawai. Ni'ima ne duk wannan Allah ya mana. Ka duba yanda Allah ya halice mu muke tafiya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya ce na halicci dan adam a bisa kyan diri. Dan da Allah ya ga dama ba sai ka da bindi irin na biri ba. Wa'annan masu bajet ɗin nan duk yanda ka tsallaka titi sai ka bar bindi ya taka ya tsinka ma. Amma Allah bai yi ka da bindi ba. Kaga rahama ce ta Allah wannan. Da Allah ya ga dama yanda ya ba da cewa a yanka Annabi Ismail, da yanka mu za ana yi a sallah. Ina iyakaci kace zaka gudu gidan babbanku ne, to shi kuma ga rago ba dan gida ba, ba ya bar na gida ba. Ya duba wai masu mutala'a suka kawo cewa jaki ne yana cikin gida, sai suna hira da bujimi. Sai bujimi ya ce wa jaki, ya ce kai kan ka more, ba ruwanka, ba a yanka ka, sai dai a ɗora maka kaya, in za ka mutu ma ba za a ce ma komai, amma ni abu kaɗan ya ce a yanka ni. Ina ya ce masa, ah, to baka gani yanzu in na ga dama ba na son aiki in ji jaki kenan, sai in kwanta in ce ba da lafiya, kaga dai ba zan yanku ba, bayan da za a yi ni sai dai a bar ni. Sai ya ce kai ma ka kwanta baka da lafiya. Ika da he bujimi ya kwanta bai da lafiya. Ne shi ya shigo ya ce bujimi nan bai da lafiya ne, aka ce, sai ya ce a kawo wuka. Haba malam, bujimi da daka tsalle ya dire ya ce lafiyarsa kalau. To kaga da Allah ya ga dama da yanka ake mana, kaga da aiki ya lalace. To wallahi Allah ya mana baiwa mu ƴan adam iyaka iyaka. To shine wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan da zaka ci gaba da nirga ni'imomin Allah ba za ka yi irgawa ba. Inna Allaha laghafurur rahim. Ashe Allah mai gafara ne akan mu, Allah mai jin kai ne. Mutum ɗaya sai ya ja raƙuma 100. Raƙumin ne yafi ƙarfinka. Duk gidanku an tara raƙumi ɗaya ya kore ku, amma sai ya ja 100. Allah ne ya ga dama ya hore. Mutum sai ya hau doki, ya daki dokin, ya je jeji a dawo bai masa komi ba, ya daki jaki ya lafta masa kaya ba a mar komi ba. Kai, wannan horewa ce ta Allah. Kaga mutum ɗan tsurut yana control in trailer, kana jin iyawansa ne? Allah ne ya ga dama ya bashi. Kaga wani ɗan firit ya ja jirgin sama lodi guda ya tashi da shi sama kuma a je a sauka, wallahi Allah ne ya ga dama. Wannan dun ni'ima ce ta Allah. Idan da za mu iya irga ni'iman Allah ba za mu irga ba. Na'am.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا
Wallahu ya'lamu ma tusirruna, Allah yana sani abin da kuke boyewa a ranku. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku ɓoye abu ko ku bayyana, Allah ya ji. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ka bayyana magana Allah ya ji, ka ɓoye Allah ya ji. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Haka ilimin Allah ya fi kusa da kai fiye da kai. Haka da mutum zai magana ƙasa ƙasa Allah ya ji, in ka bayyana Allah ya ji, mu ne in ka ɓoye ba mu ji. Wallahu ya'lamu ma tusirrun wa ma tu'linun. Allah yana jin duk abin da kuke bayyanawa a fili. Da haka shi Allah ba a ɓoye masa abu. Yasa idan mutum ya ɓoye laifi ma yayi a banza. Ranar tashin alkiyama Allah zai zo da wannan laifi. Don Allah ya ce yawma tubulas sara'ir, ranar da ake tona asiri. Tun ya fake shi kaɗai yayi laifinsa, eh gashi a bidiyon sa ranar tashin alkiyama gashi nan. Waye wannan? Allah ni ne. Dan adam ma yanzu a duniyar nan yayi abubuwa, wasu security, wani zaka ga wani abu ya makala kaman biro ne, amma ya gama nade ka. Ko ba yi? Abubuwan na'urori ka shiga duk girman supermarket, wani yana can yana dan ƙunshi a wani dan ƙaramin daki, dukkan ku yana ganin ku a TV. Allah ne zaka yi mamakin ya kama ka? Eh ga mata ta zo ta ɗauka a banza ake, ta sa abu alfaya sai a ce a tare ta a gofa, ya ce kawo abin da kika ɗauka. Ni na ɗauka, ce ah ai an riga an ganki. Ta ina kuka gani? A wanda ya ganki yana wani daki. Wannan dan adam ne wannan fa. Mutum ya je ya yi tsiya a banki, kyamara ta masa komi, a je a binciko a gano, ya zo a nuna masa a ce ga kanan, kai ne ko ba kai ba ne? Shi ne. Wajen da suka ci gaba, mutum sai ya je ya ta'addanci ma, akwai yanda za a gano baya wurin, a gano waye. Dan adam fa Allah ya bashi wannan ilimi, me kake tunanin Allah? Ha? Yanzu wurare da yawa an wuce wani ya je ya yi barna ba a gane shi ba, wannan level din an wuce shi. Duk iskancin da mutum ya je to a tafin hannu yake, za a gano shi kowaye shi. An yi wani tsohon gwamna ta wata jiha ta haka, wani cikin dare ya shiga ya yanka matarsa ya gudu, kuma wallahi sai da aka kamo shi. Ya aka yi aka kamo shi? Bincike ne da ilimi. Bincike ne da ilimi. Kun gane? Wanda Allah ya ba su suka karanta abun suka sani, in ka haɗa ido da shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku ba sa ba sai ya cakumo ka. Shi ya san mai laifin. Kai ne sai a haɗe ido kai sau dubu baka iya ganewa, amma shi akwai abin da zai gane. Yanzu wani kuna wucewa a mota kawai, ilimi da training da yake da shi, in ba ɗan ƙasa ba ne sai ya ce kai fito, mai ka samu ba ɗan ƙasan ba ne. Amma kai watakila makwabcinka ne ma baka iya ganewa ba, amma wani akan hanya kawai daga ganinsa ya gane. Ilimi ne. Ɗan adam da bai da komi na ilimi ya gane wannan. Daɗa meye abun mamaki dan ranar tashin alkiyama mutum ya zo Allah ya ce ga abin da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi tashin alkiyama ba sai igiyan takalmin mutum ta bashi labarin abin da aka aikata a gidansa. Jama'a ba zo yanzu lokacin ba. Duk a gama tsaye a gida kyamara sai ta zo ta ba da labari. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk gashi nan komi, ga waya, ga abubuwa. Yanzu wuraren da suka ci gaba irin ƙasar Saudiya, tuƙi kawai akwai mukhalafatul murur. Tuki ko a jeji kai ganganci an naɗo ka. Mu ne nan kowa yana abin da ya ga dama. Kowa abin da ya ga dama yake kawai. Wani ya zo traffic a tsaye da shi, ya ƙi tsayawa, a shigo za a tare shi, ya tattara wanda ya tare shi ma. Duk gaba ɗaya biyu aka jide su a bayan pickup sai asibiti. Wannan ya kamata a bar wannan? Shi ne mai bakin cewa jami'an tsaro mugaye ne, amma shi kuma shi ya fi kowa taka doka, wanda in kowa ya bi dokan nan kowa ya zauna lafiya. Yanzu a Saudiya idan direba ya zo shi, wallahi mai tafiya da kafa ya zo, motoci sama da 100 za su iya tsayawa sai mai tafiya da kafan nan ya wuce, ba mai buge shi. Amma yanzu wannan ba zebra crossing ba, kowaye aka sa zai zo ya taka ya wuce, babu da ya dame shi. Idan ma ya zo ya ce da ka tsaya da na taka ka, na san ba abin da za a yi, haka zai faɗa. To can kuma in ya kuskure ka ya kare ce alhamdulillah, domin ya san girman rai, ya san kuma hukuncin doka. Amma yanzu ya muke, mutum ya yi lodi, motarsa ta lalace, Yayi overload, yayi kaza, in an kama shi kuma ya ja Allah ya sa, sai Allah ya san za ta kamu. Shi ne babban mugun ai. In ya kashe mutane yanzu ya ce kuskure ne? Wannan kuskure ne, sunansa amdu, da gangan ya kashe mutane. To haka muke, haka muka ginu, kuma haka muke tafiya. Da haka ranar gyaruwa sai Allah. Ranar gyaruwa sai Allah. Amma in muka gyara, wallahi muka yi niyan za mu gyara, Allah zai gyara mana. Amma ya za a yi, kai za ka kuɓuta, ni zan kuɓuta, sai abu ya gagara. Bai wuce wata ba, wani wa masu irin wa'annan 'yan mashinan nan da ake kiransu da sunan wani shugaban zaɓe da ya taɓa yi a wata ƙasa. An fa bani hanya in wuce, kawai ya taho da gefen mota na da miro gaba ɗaya tattara su. Ya wuce miro, Allah da ya jefar da shi gaba ɗaya, ya tarwatsa shi. Kuma da ke ya san bai da gaskiya kuma ya gudu. Yanzu nan an kama shi kuma ya ce Allah ne ya kaddara ko? An ce ka tsaya ka ki tsayawa, kuma ka zo garin kin tsayawan ka ƙara wani laifi kuma. Kuma wannan daidai ne? Kai inda doka za ta yi aiki a Najeriya, da gidan yari sai an sake gina wasu. Dan da sun mana kaɗan. Ji mutum ya ce, a kai ni mai yanzu zan fito ai. Hey, kashe ka me za a yi? To ka kaddara ba za a yi komai ba, amma a gaban Allah fa za a yi. Wannan shi da abin da ke damu. Babin doka, babin oda, ba komai. Kowa abin da ya raruma sai abin da ya ga dama kawai. Ba yanda za a yi wannan al'umma ta yi kyau, ba yanda za a yi wannan al'umma ta gyaru, in ne da haka za mu ci gaba da tafiya. Amma tun da kai musulmi ne, annasu ala shurutihim, an ce duk doka, duk shari'a, duk ka'idan da bata ci karo da na addini ba, ba laifi ka bita. Yanzu me aibi a traffic? Don Allah, an ce hanyoyi ne suka haɗu, in aka sake wa kowa za a zo a karu a ji ciwo a mutu. Aka ce a ga wata ka'ida, in ka ga ka tsaya, daga an sake ku wuce, wayannan ma su wuce. Me daɗin na wuce lafiya, ka wuce lafiya, ya wuce lafiya, sun wuce lafiya. To amma mu ka gane saboda lalacewar mu, ga fadanjan nan an sa, kuma sai an zo an ajiye 'yan sanda ta kowane kusurwa, saboda an san ba ma ji. Ga danjan ga ɗan sanda, amma wani a haka sai ka gani miyau ya zo ya wuce. Idan sanda ya fito ya tare shi ya cire ki, ai wallahi labo yayi, a daka shi kawai wannan. Wallahi da ma sa su aka su keɓi mutum ma su ba shi kiɗin sai ya gaba, ai yana jin duka kan ko. Ƙasar Saudiya wallahi traffic ya tsaye da kai ka wuce, direct zaka je tara a cikin wayarka, kuma wata 6 taron fa mai yawan gaske, wata 6 in baka biya ba wallahi ya zama double. Allah kuma sai ka biya. Ko titi ne ga layin na an sa ga layin na aka ganka kayi ɗaya haka ka sake dawa, to zaka ji kiran. In kai hakan nan ka shigo hannun wani aka yi accident mutane suka mutu, waye janyo kai, to ba za a yadda ba. To amma mu yanzu ka dubi 'yan ɗauko aure miyul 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 a shiga nan. Yanzu wa'annan ya kamata a ba su. An ɗabi mata bai jima ba, wata anafe tana riƙe da ɗanta da aka yi wuyi aka yi wuyi, ɗan sai kwalbet jinjiri ya faɗi ya mutu. Sai ta zo ta gaya babansa ta zo ba shi nono ne ya faɗi ya mutu kuma. Mu gani. Jama'a, rai fa guda ɗaya ne, in ya fita an gama. Wallahi dokan da muke da shi a Najeriya ita kaɗai inda za mu bi, tun da ba ta Allah ba ne, ita kaɗai in za mu bi, to za ka huta, zan huta, kowa zai huta. Amma wani lokacin waɗanda suka yi dokar su ɗin ma daman sai a hankali, balle mu kam. To Allah Ubangiji ya samu gane. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linu. Walladhina yad'una min dunillah, waɗanda kuke bauta ma kuke roƙo koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, ba za su iya halittan komai ba, ko da guda. Ba abin da za a yi, ba wani wanda ya isa ya halicci wani abu a duniyar nan ko da guda. Domin Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wala wujita ma'ula. Allah ya ce duk duniya a taro a halicci guda. Zai yi? Ba zai yi ba. Amma ya koyi robot da waye da ake yi, wasu har a tura su su yi yaƙi ko su yi wasu ayyuka. Nan gaba ayyuka sai sun zama abin da suka zama.
Yanzu inda ayyukan mutum 10 ne, sai a kawo kwamfuta ta yi aikin mutum 10. Yanzu wasu ƙasashen sun fara tunanin su yi robot ya zo ya yi aikin. Kaga mutane kowa je kama sana'ar yi kenan. Ka san abu ya zo kana ga ci gaba ne, kuma akwai masifa a ciki. Da ba kwamfuta, inda abun local ake, kowa komi sai an yi. Yanzu fa sai a ce to mutum 10 an sallame su, an samu wani abun da shi baya gajiya, awa 24 zai yi aikin, ko kuma sai an jima sai gora jama'a. To Allah ya ce baki al'umman mu. La yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun, su ake halitta. Duk wanda ka gan shi a duniyar nan an halicce shi, da ba shi, wata ran kuma zai zama ba shi. Nan ma Allah ya ce amwatun, su wa'ancan abun da kuke bautawa ba Allah ba fa matattu ne sandararru. Kamar yadda kun san a jahiliya da an ce har Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu yana da Allah na dibino. Ƙwallayen dibino ake cirewa a daka dibino sai a yi Allah. In yayi tafiya yayi sujjada wa Allah da ya ji yunwa ta yi yawa, sai ya ce kai, ya ce Allah fa dai ka yaƙuri, zan cinye hannunka. Ya ɓantarewa Allah hannu ya cinye. Ya kara jinyawa, ya ɓantarewa Allah ɗaya hannun, ya cirewa Allah ƙafa, ya ƙara cire mata, ya cirewa Allah kai, kai ƙarshe da ya cinye Allah, kuma ba abin da ya same shi. Ka san daga nan ya kamata mutum ya fara tunani, mutum ya cinye Allahnsa kuma ya zauna lafiya. Wato shi sa a ga mutum wai ya kwanta, saniya ta zo tana taka kansa, wai yana bautan saniya. Kai kuma in ka ga saniya ka ga ganda. Ce bauta wa saniya. Har in kun tuna shekara 4 ko 5 da ya gabata, wasu sun zo sun yi taro a ƙasar Ghana, wasu wata ƙungiya ce su kuma 'yan ba Allah gaba ɗaya. Ya Kirista yadda akwai Allah, bai Hudiya yadda akwai Allah, waye ya yadda akwai Allah, to su ba Allah. Zo su yi taro aka ce ku je, amma ta yadda za ka gane ƙarya suke yi, ba sun ce ba Allah ba. Ka bar shi sai ya je wani lungu yana fitsari, sai ka ɗauko sanda, ka laɓe, ka waina, ka zabga maraƙe, za ka ja ce wayo Allah na, akwai Allah kenan. Ko ba haka ba? Ashe akwai Allah. Ba ka ga yaro in babansa ya ritsa shi da duka sai na cewa wayo Allahnsa. Yanzu Allah ma ba da babansa da mamarsa ba, nashi shi kaɗai, wayo Allah na. Idan yaro ya ji duka yawa ka ce za ka sake cewa, in ka sake fa ya ce in ya sake a kashe shi. Ko a barayi haka suke ba, in barawo aka ritsa shi da duka, in ka sake dafa ya ce a kashe ni. Amma da zaran ya je ya fito sai ka ji shi kuma yana kokowa da kajin mutane a lungu. Ko ba haka ba? Wallahi malam, dokar Allah ita ce doka. Da barawo zai sata a yanke hannunsa, a sa a mai a toye. Yanzu muna ganin wani ya shigo hannunsa an yanke an toye, in ya zo ya zauna kusa da kai, za ka kiyaye aljihunka ko ba za ka kiyaye ba? Ka san dai an taɓa gabuwa wannan. To wani ya shiga gidan yari ya fi sau 40. In ya zo ya sha rawani ya je wani waje ya ɓata rai, ba sai ya cuci mutane ba. Idan mutum ya yi zina, ka ce a je a tara mumine kamar bayan sallar asar, kamar irin kofan sarki, a zane shi, kowa ya gan shi a fili. In yanzu a labaru a yi a labaru, kowa ya gan shi, a kai shi gidan yari shekara guda, kowa ya gan shi kaza. Kun gane? To amma na san wata jiha da barayi suka addabe su, sai aka dinga harbe barayi. Jama'a, a shari'ar Allah akwai harbe barawo? Sai dai yanke hannu, in ya sake a yanke wannan, in ya sake a yanke nan, in ya sake sai ya koma yana dungulme. To a wajen da aka je za a harbe barayin, a wajen wani ya saci mota ya gudu. Ka gaya mu, saboda dokar ba ta Allah bace. In dai doka ba ta Allah bace, komin yanda tunaninka ya baka tayi, wallahi ba ta yi ba. Shi yasa duk wanda a tunaninsa yake tunanin yanzu dokar da ake yi ta bature, da wannan criminal procedure code ɗin nan, da wannan civil waye, da constitution, da duk wani duk abin da ake da ba dokar Allah ba, kaga a ranka cewa ta fi ta Allah, to kai ridda. Sai dai in kai kana yin alƙalanci ne watakil a area court ko ofa ko wani kotu dai da ake, duk wannan hierarchy na court da ake da shi, kana aiki ne dan ƙasar ka ce bayan da za ka yi, dan in aka ce Area court da upper, musulmi ba zai yi shari'a a wurin ba, kuma cases ɗinsu mafi rinjaye aure, gado, za a kawo wanda ba musulmi ba. Dole musulmi ya je ya yi, in bai ba ya yi laifi. Dole musulmi ya yi. Ina fata mun gane. Dole ne. Shari'a abu ne mai wuya, amma dole musulmi ya yi. An ce duk wanda aka bashi alƙalanci an yanka shi ba wuka. To amma fa idan shaddar gidanka ta cika da kashi, kace kana jin ƙyanƙyami, to za ta kore ka. Wanda dare ɗaya ka tuɓe, ka yashe, ka yi wanka da sabulu, ka sa mai mai ƙanshi, ka shafa turare, shi ke da lafiya kalau. Gobe ba a san kai ba ma, sai ka zauna lafiya. Ina fata mun gane. Isa duk wani aiki da ake yin sa a hukumance, wajibi ne musulmi sai sun shiga, wajibi ne, ba sun ga dama ba. Saboda dole musulmi ya zama yana da wakilci. Kuma duk inda ka je ka samu musulmi ne, wallahi sai ka samu yana kwatantawa fiye da wanda ba musulmi ba. Ashe dole ne a shiga. Shi yasa magabata suka ce alfu sanatin tahta imamin ja'irin khairun min yawmin bila imami. Lokaci ne? Da za a ce a samu jagorori azzalimai a yi shekara 1000 a ƙarƙashinsu, to ya fi a kai gwamnati akan a ce a yi rana ɗaya ba gwamnati. Kun gane ko? Duk rikicin da ake gaga ake, wallahi inda za a ce yau gwamnati ta ce ta ba wa kowa firi ya yi duk abin da ya ga dama, da 'yan sanda da sojoji da civil defense da gwamnati da kotuna, kar a kula kowa, an ba da awa 24, to barnar da za a yi sai an yi shekara 100 ba a gyara ta ba. Kun gane? Shi yasa magabata suna cewa da muna da addu'an da za mu yi Allah ya karɓa, da mun yi wa shugabanninmu. Idan Allah ya shirye shugabanni, kowa ya huta. In shugabanni suka lalace, kowa ya shiga uku jama'a. Allah Ubangiji ya gyara mana Najeriya. Za mu yi matsaya a nan, in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.